الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, muna miƙa gaisuwanmu da ta'aziyyanmu ga iyalai na wannan mai gida da sauran dukkan wanda suka shafe su saboda rasuwa da suka samu a yau. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya jiƙan waɗanda suka gabata. Allah ya jiƙansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta. Su kuma Allah ya ba su haƙuri na rashi da suka yi. Za mu ci gaba ko da kaɗan aka samu daga cikin wannan sura mai albarka. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: hal yanzuruna, shin akwai wani abu wanda suke jira in ya zamana duk ayoyi wanda ya kamata su gansar da su, su sa su yi imani, su sa su yi watsi da aikin banza, an gama kawo masu wannan ayoyin, sannan kuma har yanzu ba alamar cewa sun gansu, ba alamar cewa sun kama Allah irin yadda ya kamata? Shin akwai wani abu da suke jira? Hal yanzuruna, shin akwai wani abu wanda suke jira? Illa an ta'tiyahumul mala'ika, wanda mala'iku su zo masu, aw ya'tiya rabbuka, ko Allahn da kanshi Ubangijinka ya zo masu, aw ya'tiya ba'du ayati rabbik, ko wani sa. Allah ya ce: yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Ranar da wasu sashen ayoyi za su zo na Allah Maɗaukakin Sarki, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Rai wanda bata yi imani ba a wannan rana, imanin da za ta yi na kai tsaye ba zai amfane ta ba. Aw kasabat fi imaniha khairan, ko kuma ya zamo ta aikata wani aiki na alkhairi a cikin imaninta. Kenan wannan rana in ta zo, duk wanda bai yi imani ba an rufe ƙofar imani. Duk wanda bai aikata aiki na alkhairi ba an rufe ƙofan shiga aiki na alkhairi. Allah ya ce: qul intaziru inna muntazirun. Ku saurara, ku jira, inna muntazirun, mu ma muna jira, in ji Annabi. Kenan ku jira zuwan wannan lokaci, mu ma muna jiran shi. Hal yanzuruna, mun yi bayani akan cewa ana nufin hal yantaziruna, shin akwai abin da suke jira? Yanzuruna suna kallon abu, shi yafi yawa. Yantaziruna suna jiran abu. To wani lokaci ana zowa da yanzuruna ana nufin yantaziruna a cikin Alkur'ani so da yawa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi. Ba wani abin da suke jira sai fassaran abin da aka ba su labarin shi. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika, shin akwai wani abin da suke jira sai dai mala'iku su zo masu? Daman sun yi kira akan Allah ya kawo masu mala'ikun. Suka ce shi kadai za a aikowa haka, law sha'a rabbuna la anzala mala'ika.
Da Allah maɗaukakin sarki ya so, da sai ya sabkar da mala'iku. Lokacin Allah ya ce yau mai raunar mala'ikata la bushra yawma idin lil mujrimin. Ranar da za su ganin mala'iku, a wannan lokaci ba wani albishir ga mutane wanda suke masu laifi. To kenan suna jiran zuwan mala'ikun ne, aw ya'tiya rabbuka, ko Allahn da kanshi ya zo, aw ya'tiya ba'du ayati rabbik, ko wasu sashen ayoyi na Allah Ubangiji su zo, wanda za su nuna alama ce ta tashin alkiyama, ko za su zo don su ba da kariya ga annabi, su nuna gaskiyar shi. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha. Wasu ayoyi na Allah in suka zo, to a wannan lokacin rai imaninta ko ta yi ba zai amfane ta ba, in dai ba ta riga ta yi imani ba gabanin haka. La yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu, wadda ba ta yi imani ba kafin haka nan, aw kasabat fi imaniha khaira, ko kuma ba ta aikata alkhairi a cikin imaninta duk tsawon rayuwa sai wannan lokacin wanda ayoyi na Allah suka bayyana. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labarin cewa la taqumu sa'a, alqiyama ba za ta tashi ba, hatta tatlu ash-shamsu, har sai rana ta fito, min magribiha, a yamma. Rana ba tana fitowa daga gabas ba ne ta faɗi yamma? To a ran nan ranar za ta fito yamma ne, za ta faɗi gabas. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in mutane suka ga ranan nan, amanu ajma'un, sai su yi imani baki ɗaya. Annabi ya ce hina la, ranar da rai imaninta ba zai mata amfani ba, wanda lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Haka annabi ya karanta juz'i na wannan aya. Annabi ya ba da labarin cewa tashin alkiyama ba zai kasance ba sai ayoyi guda uku sun bayyana. Akwai Masihid Dajjal, akwai dabba, akwai zuwan Isa alaihi salam. Waɗannan duk wanda ya zo, to wanda zai biyo mashi baya yana kusa. To a wannan lokacin in hakan ya faru, duk mutane in suka ga waɗannan ababe za su yi imani. Fitowar rana yamma, ta fito daga yamma, da dabba wadda za ta fitowa. Annabi ya ce waɗannan lokacin da suka fito, to duk wanda bai yi imani ba kuma sai ya zo ya yi imani. To wannan lokacin kuma an rufe ƙofa ta tuba. Duk abin da mutum zai aikata, Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓe shi ba. Wannan aya ita ke rosa wani tawili da ake ma wasu ayoyi na Alƙur'ani. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, masu tawili sai su ce waja'a amru rabbika, sai su ce umarnin Allah ya zo. Sai su ƙarfafa wannan da ƙa'ida ta balaga wanda ake ce ma hazful balaghi, ya zamana an shafe mudafun An bar mudafun ilaihi a matsayin shi. Was'alil qaryata allati kunna fiha. ‘Yan uwan Annabi Yusuf da suka yi nufin tabbatar da cewa su masu gaskiya ne, cewa suka yi mababansu was'alil qaryata allati kunna fiha, ka tambayi alƙarya wadda muka kasance a cikinta. Ana nufin was'al ahlal qarya. Sai suka ce was'alil qarya, ka tambayi alƙarya. Alƙarya gini ne kurum, me zai tambaya ciki? Kenan masu alƙarya, mutanen da ke cikin alƙarya su ne za a tambaya. To wannan usulubi ne balaghi. To amma sai aka tashi yin amfani da shi a wajen aqida dan a ɓata wani abu na aqida wanda ya kamata a ce an yi imani da shi. In Allah ya dangana wani abu ga kanshi, ana dangana mashi shi ne kamar yadda ya dangana ma kanshi, sai a yi imani da hakan. Amma wajen ƙaƙane sai a bar ma Allah, saboda duk yanda ka kai da ƙoƙonto baka isa ka gano ƙaƙane ba, dan baka taɓa ganin Allah ba, baka taɓa ganin wanda ya gane shi ba, kuma annabi wanda ke ba da labari daga Allah bai ba da labari ba. Dukkan hanyoyi na sanin ƙaƙa ta wajen ɓangaren Allah rufe suke. To ta ƙaƙa za ka iya ganowa? Sai dai in wahayi za ama na daban, kuma ba za a yi maka ba. To don haka Allah ya dangaya ma kanshi zuwa, sai su ce waja'a rabbuka, sai su ce waja'a amru rabbik. Kenan umarnin Allah ne ya zo. Dan in suka ce Allah ya zo, kamar an kamanta shi da ɗan adam ne a ganinsu. To don haka sai a ce waja'a amru rabbik. To irin wannan ayoyi sun nuna akwai zuwa na Allah, akwai zuwa na mala'iku, akwai zuwa na ayoyin Allah. Kenan daban-daban ne. Don haka Allah ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, akwai abin da suke jira in ba mala'iku su zo masu ba, aw ya'tiya rabbuka, ko Allah da kanshi ya zo, aw ya'tiya ba'du ayati rabbik, ko wasu sashen ayoyi na Allah su zo. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Wannan masu ta'wili suna ta'wilin zuwa na Allah kenan, dan ka a dangana shi da wani abu wanda ɗan adam yana yin irin shi. Hatta za ka ji waɗanda suke kare wannan sai suka ce ai wannan aƙida ce ta kafi, abinda kafirai ke itikadi cewa Allah zai iya ya zo, mala'iku za su iya su zo, wasu ayoyi za su iya su zo, wai su ne aka hakaito a nan. In ka kalli Fakhruddin Razi, shi ma abin da ya tafi a kai kenan. To amma dai wannan in an faɗe shi a wannan aya, ta ƙaƙa za a iya faɗan shi wajen faɗan Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan.